Sunana Ordinary Ahmad Isa, wanda aka fi sani da Ordinary President. Yau na bugo ne da safiyar nan domin in ainihin a taya maƙiyanmu baƙin cikin kasancewan abin da suke nufi ba hakan ba ne, sai dai in lokacin da Allah ya ce lokaci ya yi, kuma wannan yana iya faruwa yanzu, yana iya faruwa an jima. Shi Allah da ya ara min rayuwan, da ya bani ikon wannan abin da muke yi, yake share wa marasa galihu, marasa gata, marasa iyaye, marasa maza, marasa mata, wanda ba su da komai, ba su da kuɗi, ba su da kowa sai Allah. Shi Allah ya fi mu sanin dalilin da ya sa bai anshi rayuwa na ba tukunna. Dangane da maganar da ta bazu a gari na maganan wasu sun ce ina nan a kulle, wasu sun ce na mutu. To yau 30 ga watan Afrilu 2025, ni ke magana, ba AI ba ne, ba surkulle ba ne, a'a, babu yaudara. To ku da kuke murna, saurin me kuke yi? Mutuwa ko yanzu ko an jima ko gobe. Kuma ni ku da kuke murna, yau in na faɗi na mutu, wallahi alhamdulillah, ni na gode Allah. Waɗanda suna nan suna jira. Kuma magana ƙasar nan da koma baya da ci baya da aka samu a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya. To Allah ya sa yanzu arewa ta farfado, arewa ta farga.
Alhamdulillah.
Matasanmu da manyanmu masu tsoron Allah yanzu kowa ya dage. Arewan nan da nake tunanin Allah ya sa mu samu arewa irin arewar da ta dace da mu. Kwanakin baya zan iya tunawa akwai makaddashin mai, ban san mukamin da ana ce mishi deputy senate, deputy chief whip na national na Senate, na majalisar dattawa, da ya zo wannan shirin namu, nake ce mishi 'yan Najeriya fa suna koka, mu talakawan Najeriya muna koka. Sai ya ce ai muryar mu karamar murya ce. Na ce kuma za su gane shekara 2027, za su gane wace murya ce kakkausa, wace murya ce karamar murya. Za su gane. Kuma ai wasu guraren ba zaɓe aka yi ba, murɗiya aka yi, aka ci cusawan mutane wayanda suke ainihin zaune a kan kujerun da suke madakan iko a yanzu haka. To wannan zaɓen da za a yi, in an ga dama a yi amfani da sojoji, a hada da 'yan sanda, a hada da DSS, a hada da immigration, a hada da 'yan banga, a hada da duk wanda za a hada. Wannan karon magudin da aka saba yi ba zai yiwu ba in Allah ya yarda.
Amin ya
Za mu taka ma kowa ma koma wane ne Allah ya yarda.
Amin sama.
Kuma wannan abin da suka ga arewa ta fara farga, kan 'yan arewa ya fara haɗuwa, sai aka fara shiga ƙauyaku, sai a shiga wannan ƙauyen a kashe wa'annan jinsin mutanen, sai a nuna kamar wa'ancan jinsin su suka kashe su, ko wa'ancan masu wancan addini ne suka kashe su, sai a tafi wancan ɓangaren kuma sai a kashe, sai ka ga kamar an zo an yi ramu ko an yi ramuwan kisa ne kamar wa'ancan ne. Wannan abin, don Allah mutanenmu na arewa a haɗa kai. A haɗa kai.
Insha Allah.
Wannan maganan wai a ce muna gaba da juna a arewa, ba wallahi ba daidai ba ne. Mu koma mu zauna mu fahimci juna. Ainihin Abokan gaban namu suna nan a cikin shugabannin da suke riƙe da madafan iko a Najeriya. Su ba sa son shiga kan talaka ya haɗu guda ne.